المرسلين البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الدر الفاخر العلم الظاهر المحمود الأحمد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ma kamar kullum za mu yi raddi ma ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na Wahabiyawa kuma sakatare na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda a yau ɗin insha Allahu rana ne ta Lahadi wadda ta yi daidai da 4 ga watan 2 2018 a watan miladiya, wanda kuma ya daidai da 17 ga watan Jimada Awwal, hijiran manzan Allah yana 1439, wanda kuma hakan ya sake yin daidai da 15 ga watan 11 1396 a watan Shamsiyya. Insha Allahu, kamar yadda na faɗa, za mu yi raddi ne ma ɗaya daga cikin malamai na Wahabiyawa kuma sakatare na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda aka fi sani da Ashek Kabiru Gombe, wanda ya jima yana taɓa mabiyan Ahlul Bait alaihimus salam, wanda aka fi sani da 'yan Shi'a. To amma ba mu taɓa wani ƙoƙari wurin mayar masa da martani ba sai yau, wadda kafin kuma ya taɓa mu ɗin ko ya zage mu ko ya ci mutuncin mu ko ya mana sharri, ya yi ma 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa. Amma yau sai muka ga cewa ya kamata mu ba shi amsoshin shubuhohin da yake kawowa a wurin da ya kawo shubuhohi, a wuraren da kuma ya kawo sharri da ƙazafi da sharri da makirci da ƙarya, sai mu nuna wa mutane ƙarerayin da ya ɗin da sharurrukan da ya yi don mutane su ga wane ne hakikaninsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu saurare shi.
Matasa kuma wani tarko ne zai kama su? Sai aka gane matasa ba abin da suke so kamar su murkushe 'ya'yan mutane. Sai Shi'a suka ce to bari mu halatta musu zina mai lafin, ita ce auren mutu'a. Da wannan ne aka yada auren mutu'a cikin matasa. Auren mutu'a zina ne. Duk matashin da ya shige cikin Shi'a ya ɗanɗana auren mutu'a, ya mutu antu, ya mutu antu, ya mutu ante. To idan kana so ka kankaro shi daga Shi'a, aiki jajawur ya same ka.
Kamar yadda muka saurare shi, wanda ya fara maganarsa ne da cin mutuncin matasa, wanda ina ganin bai adalci wa matasa ba, cewa su matasa ba abin da suke so sai su murkushe 'ya'yan mutane. Wannan mummunan zato ne ga matasanmu, saboda akwai matasan da da dama Allah suke nufi, ba zina ko fasikanci ba. Sannan yake cewa 'yan Shi'a sun halarta wa matasa zina, ya ce kuma wai zina mai lasi, kuma ya ce auren mutu'a zina ne, kamar yadda dai muka saurare shi. To insha Allah a wannan bahasi za mu tabbatar wa Malam Kabiru Gombe da cewa mutu'a ba zina ba ne, sannan ba 'yan Shi'a suka ƙirƙiro da auren mutu'a ba. Insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, idan muka duba wannan littafi mai suna Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, a cikin juzi'i na 2 Shafi na 44, za mu ga gun da yake cewa washtahara an Ibn Abbasin tahlilaha, kuma ya shahara daga Abdullahi dan Abbas halasta mutu'a ɗin. Wa tabi'a Ibn Abbasin alal qawli biha ashabuhu, kuma sahabban Abdullahi bin Abbas sun bi shi akan halascin mutu'a ɗin, min ahli Makkata, sahabbansa waɗanda suke Makka, wa ahlil Yaman, da kuma sahabbansa wanda suke Yaman. Wa rawau, sannan an rawaito anna Ibn Abbas, cewa Ibn Abbas kana yahtajju lizalika liqaulihi ta'ala. Ibn Abbas ya kasance yana kafa hujja akan mutu'a ɗin da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, gunda Allah yake cewa fa mastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Kuma waɗanda kuka yi mutu'a da su, to ku ba su sadakinsu wanda yake ba da sadaki ɗin wajibi ne, wala junaha alaikum, har zuwa ƙarshen aya. To Abdullahi bin Abbas, wanda manzan Allah ya ce shine tarjumanul Qur'an, ya kasance yana kafa hujja da auren mutu'a da wannan ayar da muka kawo yanzu. Sai yake cewa fi harfin anhu, a wata riwaya ɗin ko kuma a wata ƙira'a tasa, shi Abdullahi bin Abbas ila ajalin musamman, yakan sa ila ajalin musamman. Wa rawa anhu, sannan an rawaito daga gare shi annahu qala, lallai shi ya ce ma kanatil mutu'a illa rahmatu, haƙiƙa mutu'a bata kasance ba face rahama min Allah azza wa jalla, daga Allah madaukakin sarki, rahima biha ummata Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yayi rahama ma al'ummar Annabi Muhammadu da ita wannan mutu'a din. Walaula nahyi Umar anha mattarra ila zina illa shaqi, da ba don hanin da Umar yayi akan mutu'a din ba, da babu wanda zai takura ya matsu ya je yayi zina sai dai shaqi. Wa hadha allazi ruya an Ibn Abbas, wannan shine wanda aka rawaito daga Ibn Abbas. Wa rawahu anhu Ibn Jurayj, Ibn Jurayj shi ma ya rawaito daga gare shi. Wa Amr ibn Dinar, sannan Amr ibn Dinar shi ma ya rawaita. Wa an Ata, daga Ata kala yake cewa samitu Jabir bin Abdullah yaqul, na ji Jabir dan Abdullah yana cewa tamatta'na ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun yi mutu'a a zamanin manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wa Abi Bakrin, da zamanin Abubakar, wa nisfan, da kuma rabi min khilafati Umar, na khilafancin Umar. Summa nahana Umar, summa naha anha Umarun nas, sai Umar shine wanda ya hana mutane yin mutu'a. Kenan ashe zamanin manzan Allah da zamanin Abubakar da rabin zamanin Umar ɗin ma ana yin mutu'a. Idan aka samu wani mutumi ya zo daga Gombe ya ce mutu'a zina ne kuma mutu'a haramun ne, to sai mu ce masa kenan yana nufin waɗannan sahabban tun daga zamanin manzan Allah zuwa zamanin Abubakar zuwa rabin zamani na khalifancin Umar duka ashe zina suke aikatawa. Sannan da wani dalili zaka ce 'yan Shi'a suka halasta wannan abu alhali aya ne ta sauko? Ƙari akan wannan shine ya je ya duba cikin Sahihu Muslim a cikin babin da ya magana akan mutu'a ɗin, a cikin babu nikahil mutu'ati, a wannan babi ɗin wanda ya magana akan auren mutu'a, a hadisi na 5 zuwa na 6 zuwa na 7 a cikin babin gunda yake cewa haddasana Muhammad bin Rafi' Muhammad bin Rafi' ya ba mu hadisi an Abdurrazzaq, daga Abdurrazzaq, akhbarana Ibn Jurayj, Ibn Jurayj ya ba mu labari, akhbarani Abu Zubair, Abu Zubair ya ba mu labari, kala yake ce samitu Jabir bin Abdullah yaqul, na ji Jabir dan Abdullah yaqul yana cewa kunna nastamta'u bi qabdatin min at-tamri wad-daqiq, mun kasance muna yin mutu'a mu ba da sadakin at-tamr, wato dabino, wad-daqiq Da kuma gari ayyama ala ahdi rasulillah, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa Abi Bakr, da zamanin Abu Bakar, hatta nahana anhu Umar. Wanda ya hana mu shine Umar, fi sha'ani Amr ibn Hurayth, akan al'amarin Amr ibn Hurayth, kamar yadda na faɗa yana cikin Sahihu Muslim a cikin babin auren mutu'a. Da waɗannan dalilan ne muke cewa ba mu ga yadda za a yi wani ya zo ya ce mana mutu'a 'yan Shi'a su suka kirkiro shi, saboda na farko dai ya tabbata aya ce ta sauko da shi, aya ce ta zo da maganar mutu'a a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan kuma ya tabbata sahabbai sun yi tun a zamanin manzan Allah har zuwa zamanin Abubakar har zuwa rabin zamanin khalifancin Umar. Amma mu ci gaba da sauraronsa.
Wallahi akwai mutumin da a Kano wanda nake da sika da labarin sai yake gaya mu, tare da shi suke anguwarsu ɗaya. Yace malamin mutumin tantagaryar fasiki ne. Ran da Shi'a za su yi tattaki sai ya je aka yi tattaki da shi. Shi tattaki tafiyar kafa ce maza da mata a addinin Shi'a. Ƙaramin zango shi ne kilomita 90. Haka za a taso a rintimo. Idan dare ya sai a ce a samu makarantar firamare a kwana, ba su tamba janareto, mata da maza da matasa za a kwana wuri ɗaya a makarantar firamare ba haske, ba sai an gaya maka abin da zai faru ba. Da rana za a yi ni ana tattaki, da daddare sai a kwana ana taku. Kun ga ya zama from tattaki to taku, abin da ake kenan. Da ya je aka yi wannan harka tare da shi, ya ɗanɗana wata ƴar Shi'a ta bashi lambar waya, ya ce ya je gidansu, ya ɗauki abin da zai bata ya bata, ya ce a cikin zauren mahaifiyarta, mahaifinta a cikin zauren sa ya zina da ita. Bayan ya gama ya dawo, shi ne yake faɗa wa abokansa, ya ce billahi lazi rayuwa ta gaba ɗaya ban taɓa samun addinin da ya yi daidai da hankali na ba sai wannan karo. Me yasa addinin ya daidai da hankali shi? Saboda addinin ya ba shi damar zina da 'ya'yan mutane.
To kamar yadda muka saurare shi ya kawo kissa na wani mutumi kuma ya ba da labarin cewa wai tattaki wani abu ne da yake cikin addinin Shi'a. Ina tsammanin babu mara hankalin da zai yarda da wannan abu, saboda shi tattaki wani abu ne wanda bai ɗamfaru da wani addini ba zuwa wani addini na daban. To a ƙasan nan ai akwai wanda ya yi tattaki don Buhari, akwai waɗanda suka yi tattaki saboda Kwankwaso. Saboda haka tattaki yadda yake faɗa wani abu ne a addinin Shi'a, kaga kenan kamar yana nufin in ba a Shi'a ba ba a samu wani ya yi tattaki, alhali ba haka ba. Sannan ya kamata mutane su gano waɗanda yake cewa wai sun je sun yi tattaki, suna yin tattaki da rana sannan kuma da daddare su yi taku. Wannan bai wuce iya irin abin da suka saba ba, wato na ƙarya da sharri. Saboda mai sauraro za ka yarda da ni in na ce maka wannan tattakin da akan je, aƙalla za ka ga wani ya tafi da shi da ‘yarsa da matansa, wani ma matansa biyu duka ya ɗauke su je wannan tattaku. Shikenan a wannan wurin da ‘yarsa da matansa kuma sai a je ana wani sharholiya. Wannan shin anya zai daidai da hankali mai hankali kuwa? To kamar yadda na gaya muku, akwai ƙarya, akwai sharri wadda ya yi a waɗannan clip na bidiyo da za mu ci gaba da sawa, kuma wannan ma yana daga ciki. Saboda haka tattaki ba wani abu ne wai a cikin addinin Shi'a ba. Duk wanda ya ga dama ya tattaki zai yi shi, ɗan Shi'a ne ko ba ɗan Shi'a ba. Mu ci gaba da sauraron sa.
Shi yasa da tsautsai ya hau kan ƴan Shi'a sai ta je gidan karuwai wa'azi. Magajiya ta kalle da tace ke ba ƴan Shi'a ba ce? Ta ce ƙwarai ƴan Shi'a ce. Yace kuma kika zo ki ba da wa'azi mu daina zina bayan da mu da ke duk harka ɗaya ce? In ji magajiya. Ƴan Shi'a ta ce ban gane harka ɗaya ba ce. Ce ba ku auren mutuwa? Ta ce muna yi. Ta ce ke zinan mutuwa ake cewa. Ƴan Shi'a ta ce ban gane ba. Magajiya ta ce to bari mu yi ta dalla dalla. Ƴan Shi'a ta ce to ai idan mu an zo ana ba da kuɗi. Ta ce ya sunan kuɗin?
Sunan kuɗin haya. Kuɗin da ake bayarwa a auren mutuwa ba sadaki ba ne. Shi yasa sun ce ita wacce za a yi mutuwa da ita, ita musta'ajara ce, an ɗauki hayarta ne, kamar yadda ake ba da hayar babur, to ita ma hayar ta aka ba da, kamar yadda ake ba da hayar wulbaro, ita ma haya ce. To za a karɓi hayar. Magajiya ta ce kwantar da hankali mu ma ana ba mu kuɗi ko ba sadaki ba ne, haya ce.
To kamar yadda muka ji kissar magajiya da 'yar shi'a, kamar yadda Malam Kabiru Haruna Gombe ya faɗa, ya kawo kissa wadda na farko bai kawo isnadin kissar ba, bai ce na ji daga wane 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 ba, alhali su suka cika duniya da cewa al-isnadu min ad-din, isnadi yana daga cikin addini. Laulal isnadu laqala man sha'a ma sha, da ba don isnadi ba da wanda ya ga dama sai ya faɗi abin da ya ga dama kawai. To shi ya faɗa ba isnadi, wato labari ne kawai ya kawo na ƙanzon kurege kuma yake so mu yarda. To amma mu bi shi a cikin labarin. Ya kawo cewa sun yi magana tsakanin magajiya da 'yar shi'a, wai ita 'yar shi'an ta je tana nema ta yi wa'azi masu magajiya, shikenan sai magajiya take ce mata ana ba da kuɗi, ta ce me kuɗin da ake bayarwa? Wai sai 'yar shi'a ta ce mata kuɗin abin nan haya. To gaskiya ba 'yar shi'a ba. In aka samu wata 'yar shi'a wacce ta je ta ce ita kuɗin haya ake ba su, to ita ba 'yar shi'a ba ne. A shi'a ba a ba da kuɗin haya. Ɗazu na karanta a cikin hadisi da na kawo wanda a ƙarshe na goya da aya wanda Abdullahi bin Abbas yake kafa hujja, fa mastamta'atun bihi minhunna fa'atu unna ujurahunna farida. Ujur a nan da ma'anar me? Da ma'anar sadaki. Sadaki mu muke bayarwa. Idan ka je ka duba duk littattafan shi'a ba za ka ga wani abu wai sunan shi kuɗin isti'jar ba, babu. In kuma da akwai da ya kamata ya kawo ne. Suna abin da muke biya shine me? Shine mahar. Shine mene? Shine mahar, shine sadaki. Mu ci gaba da sauraron sa.
Magajiya ta ce ke bari in tambaye ki, idan za ku yi auren mutu'a sai an nemi izinin babanki? Ta ce mu auren mutu'a ba dole sai da waliyi ba, ba sai an nemi izinin baba ba. Ta ce ke mu ma haka harkar tamu take, ba zuwa a tuntubi tsoho, mu kadai muke harkar.
To yadda kuka saurare shi dai, kamar yadda ɗazu na faɗa ne, abu ne wanda yake na ƙarya da sharri da ƙazafi, shi yasa ma babu wani isnadi. Wannan ma kamar wancan ƙarya ne. Mu a shi'a idan za a yi mutu'a da budurwa dole sai an tambayi izinin iyayenta. Me dalili na? Shine wannan littafi na Muntakhabul Ahkam na Asaidul Qa'id, wanda shine wakilin Imam Khomeini, shine shugaban 'yan shi'a na duniya. A cikin wannan littafi na Muntakhabul Ahkam a shafi na 239 yana cewa azzawajul munqati, wato auren mutu'a. A matsala ta 16 yake cewa yushtaratu fi zawajil bikr, yushtaratu fi zawajil bintil bikr iznul wali. Sharaɗi ne in za a auri yarinya budurwa sai an nemi izinin waliyinta. Sai yasa bainal qausain ya ce al'abu awul jadd lil ab, shine baba ko kaka ta wurin uba. Alal ahwad, bisa ihtiyadi, kama taqaddama zalika, kamar yadda hakan ya gabata fi zawajid da'im, a aure na dindindin. A aure na yadda ya tabbata a aure na dindindin ba zai yiwu a yi ba sai da izinin uba ko kaka. Haka ma a auren mutu'a ba zai yiwu ka auri yarinya ba da auren mutu'a ba tare da izinin mahaifinta ba. Don haka Malam Kabiru Haruna Gombe, ka yi ƙarya kamar yadda na ce, kuma wai kana tunanin sai kai wannan ƙaryan sai mu ƙi fitowa mu kare kanmu? Ba zai yiwu ba.
Kuma wannan mata da take baka labari, saboda ya kamata a ce kuna da alaka da ita ce, ita ma 'yar sunna ce, ita ma gajiya, shi yasa ma ta samu dama take kafa hujjoji ma 'yar shi'a. Ina tsammanin 'yar ahlus sunna ce, saboda zai tabbata cewa waɗannan abubuwan da Malam Kabiru Haruna Gombe yake zargin mu su suke yi. Insha Allah a wannan bahasin za mu tabbatar wa mutane. Za mu tabbatar wa mutane da cewa mu mutu'a kawai muke yi. Mutu'an da ya tabbata aya ta Alkur'ani ta zo ta tabbatar da mutu'a, mutu'ar da hadisai sun tabbatar da halalcinsa, shi kawai muke yi. Amma su zai tabbata a wannan bahasin cewa sun kirkiro da wasu aure wanda ba kai ba gindi. Waɗannan auren babu su a aya, babu su a hadisi. Mu ci gaba da sauraronsa.
Sun kirkiro hadisin ƙarya wanda suka jingina shi zuwa ga ɗaya daga cikin limamansu. Allah ya barrantar da shi daga wannan magana. Wai an tambaye shi, idan mutum zai auri yarinya auren mutu'a, dole sai an nemi izinin waliyinta? Sai ya ce babu wanda ya ɗora maka neman waliyinta. Sai ya ce illa an takuna sabiya tukuda, sai dai idan yarinya karama ce ana iya yaudararta, to ita sai an nemi izinin babanta. Sai mai tambayar yake cewa to fa ma sinnul ladhi idza balagathu lam tuhda, shekara nawa ne in ta kai ba za a iya yaudararta ba, baka da buƙatar neman izinin iyayenta? Wai sai malamin ya ce idza balagat 10 sinin, idan ta kai shekara 10 to ta yi hankalin da ba iya yaudararta, ba sai ka nemi izinin babanta ba in za ka yi auren mutuwa da ita. Kenan a wajen 'yan shi'a duk yarinyar da ta kai shekara 10 wani kazami zai ta murƙushe ta da sunan auren mutuwa, kai uban baka sani ba.
To kamar yadda muka saurari wannan bawan Allah ya kawo wani hadisi, to da gaske wannan hadisin yana, amma ya yi irin halinsu, ba a kan wannan maudu'in yake magana ba. Me nake nufi a nan shine hadisin yana nan a cikin Man La Yahduruhul Faqih, yana cikin al-Istibsar. Hadisin cewa yake yi, Abil Hasan al-Dharif an Aban an ibni Maryam an Abi Abdullah alaihi salam qala, ya ce an karbo daga Abu Abdullah alaihi salam ya ce, al-azra'u budurwa allati laha ab, wanda tana da mahaifi, la tatazawwaj mut'a illa bi izni abiha, ba za ta taɓa auren mutu'a ba sai da izinin babanta. Ba a nan ya tsaya ba, sai ya ci gaba da magana yake cewa fayuhtamal hadha alhadis wujuhan, saboda haka wannan hadisin yana da fuskoki mabambanta. Min at-ta'wili, na daga ta'wili, minha daga ciki an takuna al-bikr, wato ya kasance budurwa, sabiyatun yarinya, fa innaha la yajuzu tamattu'u biha illa bi izni abiha. Ita yarinya karama budurwa bai halasta kai mutu'a da ita ba sai da izinin mahaifinta. Sai ya kawo hadisin yake ce wallazi yadullu ala zalika ma rawahu, shine wannan hadisin. Dan kawo har ku ji kalmar da ya faɗa din ya jirkita. Yake ce Muhammad bin Ahmad bin Yahya bin ay an Muhammad bin Abdul Jabbar bin Safwan bin Yahya an Ibrahim bin Muhammad al-Ash'ari an ibn Ibrahim bin al-Mahzar al-Khuthami an Muhammad bin Muslim qala sa'altuhu, na tambaye shi an jariyatin yatamatta'u min harrajul, na tambaye shi akan jariya. Jariya aka ce, Kabiru Haruna Gombe, ba bikira ba. Na tambaye shi akan bai wadda za a yi mutu'a da ita, wani mutumi wadda zai mutu'a da ita. Qala na'am, ya ce eh zai yi ai mutu'a da ita, illa an takuna sabiyatun tukhda, sai dai in ta kasance yar karama ce wadda za a yaudare ta, ita ce ba za a yi ba. Qultu, sai nake cewa aslahaka Allah, fakam haddal ladhi ila idza balagat lam tukhda, to wani shekaru ne wanda idan ta kai ba za a yaudare ta ba? Faqala bint 10 sinin, shine ya ce yar shekara 10. Wato wannan hadisin ma yana magana ne akan jariya, wato baiwa, ba akan bikira kawai wacce take da uba ba. Ya kamata ka gane wannan. Yana da kyau ya zamo cewa mu zamo adilai. Ku ne kuke yawan karantawa in za ku Gabatar da jawabinku cewa me? Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana daidai. Wannan shine qawlan sadida, magana daidai kenan wannan. Ana magana akan jariya, ka zo ka ɗauko akan bikira, ka karkata, ka ba da shi yadda zai ba da ma'anan zagi da cin mutunci. A ƙarshe ina kira zuwa ga Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu daman bi, ya kuma nuna mana ƙarya ya ba mu daman guje mata. Bi haƙƙi Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa